A 'yan kwanakin nan ne 'yan bindiga suka addabi tarin al'ummomi a masarautar Kwatarkwashi da ke yankin karamar hukumar Bungudu a nan jihar Zamfara, wanda hakan ya tilasta wa ɗimbin mazauna yankin baro gidajensu ba shiri. Mutanen mafi yawanci mata da ƙananan yara yanzu haka dai sun samu mafaka a sakandaren jeka ka dawo ta 'yan mata da ke garin Kwatarkwashi cikin yunwa da matso-matso. Wasu daga cikin mutanen dai sun labarta wa manema labaran NTA irin halin da suke ciki.
Mashin ya haɗari daga biyu sai uku, ba an gaba da bindiga. Haka suke, su ne tuwanan lokaci daga 12 har zuwa ƙarfe 6 na yamma suna ta'asa garin ƙasa Gulubba.
Da ƙarfe 2 da sun ka zo ba su fita ba sai bayan ƙarfe 6 da wani abu. Gida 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 gida, mace an shi waya gare ta, in baki da waya a bubbuge ki.
Yaran mu da manyan mu duk gaba ɗaya ba kowa garin. Bisashen mu da sun kwashi.
Mazan mu ba su da ikon kwantawa gidajensu. Mu ma da an matansu tarwace muke.
Ba mu da abincin ma da za mu ci yanzu haka ma maza mu ba mu san haɗin da suke ba.
Muna faɗuwa muna tashi, kaga karmashi nan ban iya tafiya.
Wata yarinya yar kimanin shekaru 12 tare da ƙannanta ta shaidawa manema labaran NTA cewar har yanzu ba su san inda uwayensu suke ba.
Maman mu ta tsere, ba mu san inda take ba. Nan ina da ƙane su huɗu.
Wannan makaranta dai da yanzu haka 'yan gudun hijirar suke ta yi matuƙar yi musu kaɗan, sannan zaman su a wurin na damun ɗaliban makarantar waɗanda yanzu haka ke kan rubuta jarabawar su ta ƙarshe.
Wannan wuri dai kamar yadda kake gani, kusan za mu iya cewa ma hankali ya kwanta. Dan da safe da suka zo nan wurin, gaskiya ga su ga 'yan makaranta wurin kusan duk cakuɗewa yi.
Dan majalisar dokoki ta jihar Zamfara mai wakiltar yankin da wasu jami'ai daga ma'aikatar ayyukan jinƙai ta jiha sun dai kai jiki a wurin don jajantawa mutanen da kuma tantance su da manufar kawo musu ɗauki.
Kwana 3 nan ba dare ba kwana muna ta ƙoƙarin yadda za mu ba su kulawa domin kwantar musu da hankalinsu.
Immediately in muka samu report na cewa ga kaza ta faru, za mu tsaya mu je immediately mu kai musu tallafi gwargwado abin da za mu iya.
Daga bisani dai gwamnatin jihar Zamfara ta raba tallafin kayan abinci, sutura, kayan kwanciya, sabulai da omo da sauran kayayyaki matara kama ga 'yan gudun hijirar.
Allah ya saka da alheri wanga taimako da aka yi, Allah ya sa mu zanna lahiya.
Duk da cewar gwamnatin jihar ta gaggauta kawo wa waɗannan bayan Allah ɗauki, to sai dai damuwar mafi yawancinsu ita ce inganta tsaro a yankunansu don su koma gida a ci gaba da rayuwa kamar yadda aka saba. Jamilu Ibrahim Gusau.